Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Mafiya yawan wasu sukan mana waya sai ta ce mana ita fa ba mata aure ba ce, amma dai tana koyon wasu abubuwa daga shirin nan.
Sosai Sosai.
To shirin wai me 'yan mata da kike ganin bambanci tsakanin mata aure da 'yan mata? To 'yan mata, Bature wataran yana ce musu young girls, su ma suna matasa. Wasu suna saka su da su ba su shekaru daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wasu kuma ba sa ba su shekaru, suna barin su a nan a kara zube. To abin da shirin zai ba da muhimmanci a kai shine ta'adarsu wacce suke yi, da abin da ake sa ran za su yi, da tasirin abin da suke yi, da tasirin da rayuwa take yi a kansu, da kuma menene zai zama makomarsu, kuma ya za su gina makomar, kuma yaushe ya kamata su fara gina makomar, kuma da me da me suke buƙata gurin gina ta. Lokaci an samu canje-canje, Hajiya Lami. Yanzu mafiya yawan tattaunawa akan in kai magana 'yan mata, abin za ka ga abokan da za a haɗa a ce za a tattauna tare da su shine samari. Saboda gaba ɗaya mun canja tsarin tafikarwanmu, ya canja ya zama kawai idan mace ta ɗaga ta kai wasu shekaru, to iya abin da duniya da ita kanta da waninta yake tunani a kanta shine alaƙarta da samari, alaƙarta da iyayenta, alaƙarta da ‘yan uwanta, alaƙarta da karatunta, alaƙarta da makomar rayuwarta ba shi da tasiri sosai. Wasu iyayen tun yarinya tana shekara 10 za a fara goranta mata lokacin ta dai abu na ba daidai ba. Haka za ki je gidan wani ki yi duk abin da muke mune miki don ki je gidan wani ki zama kaza. Kai ka ce an sallama ta, kai ka ce rayuwar da aka yi mata da don ta je ta rayu a gidan wani ne kaɗai, kai ka ce bata da rayuwar bayan rayuwar gidan wani, kai ka ce da aka ce wa ma halqatul jinni wal insi illa liya'budun babu wannan, babu ita a ciki. Kai ka ce rayuwar da aka halicce ta kenan. Sannan abu na biyu, akwai wanda kuma zaka ji an ce soyayya. Eh, Anti Lami tana so ta ji an hira auren soyayya.
To ai wani lokaci soyayya ce take zame take soyewa.
Mafi yawan soyayya an kai an ce sai a ce love, love is blind, love kaza. Gangan ne Hajiya. Da yardar Allah wannan shirin in aka biyo mu a hankali za mu tattauna, mu fito da yadda yanayin rayuwar yake, da kuma inda ake samun kurakurai idan da akwai a rayuwar 'yan matanmu, da kuma inda matallafansu su ma suke saka su a kuskure a sani ko a rashin sani. Za mu fito da wa'innan matsalolin da 'yan mata suke fuskanta, waɗanda silent issue ake ce musu. Su kansu wasu ba su san suna fuskanta ba, wasu sun san suna fuskanta amma babu kotun da za su kai ƙara, babu dandamalin da za su je a tattauna. Sannan za mu fito da abin da su ma iyaye suke ganin 'ya'yan sun zama musu matsala. Mafiya yawan iyaye za ka ji suna kuka, ai ƙawa ta fi uwa, ai wance ƙawarta ta fi ni a gurinta. To me yasa ta fi ki? Kuma da gaske ta fi ki? Kuma me ya jawo fin? Kuma ya za a yi maganin abin? Sannan wani lokacin suna ɗauka akan wata matsala ita ta gaba, za ki ga an zo iyaye suna ganin 'ya'yan sun raina su, ba sa jin maganarsu. Da gaske ne ba sa jin maganarsu? Ko ko da tasirin shekaru, ko ko maganar ce da iyayen suke yi ba da yaren da 'ya'yan za su fahimta ba. Duk za mu fito da wa'innan matsalolin insha Allahu. Sannan uwa uba shi ma soyayya za a zo a tattauna ta, za a fito da abubuwan. Shi ne a nan muke tallatawa idan mun yi sa'a mun sami 'yan matan da za su yi balantiya, za su zo su baƙunce mu a shirin, mu tattauna a ji wata waƙoƙin daga bakin masu ita. Duk wanda suke da sha'awa, ko da ba za ki bayyana sunanki ba, shi ma muna maraba da ki, ki zo a tattauna domin a fitar. Haka za a cikin wancan abin da na faɗa na farko, za mu tattauna wata guba. Akwai gubobi, guba da iyaye sukan ba wa 'ya'yansu.
Akwai rashin yafiya, akwai rashin mantuwa, akwai tilasta wa 'ya'ya su shiga hanyar da ba daidai ba, akwai kamunga, musanyen abu mai daraja da mara daraja, akwai azarbaɓi, akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu tattauna a ƙarƙashin wannan wanda iyaye ne suke sa 'ya'yansu a mummunan hanya ba su sani ba. Sannan akwai kuma warwara da za mu akan wasu ruɗani da wasu kuma 'yan waje ba iyayen ba ba 'ya'yan ba suke jefa tsakanin 'ya'yan da iyayen. Wani sai ya je haka kawai sai ya zo ya hargitsa maka 'ya. Haka kawai 'yarka tana zaune lami lafiya, wani da sunan addini, wani da sunan wayewa, wani a social media, wani a rediyo, wani a talabijin, wani a dandamali, wata a gidan biki. Kawai sai ta zo ta hargitsa miki 'ya'ya. Kin ɗauko tarbiyya da 'ya'yanki kuna tafiya cunkus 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 cunkus, kina gaba suna biye da ke, sai ki waiwayo ki ga sun yi wata hanya, kin yi wata hanya.
Taɓɗijan.
Wallahi baki sanya aka yi ba, kawai an zo an canja musu wani tunanin. Sannan akwai mentality na kuma su ma iyayen wasu garin neman taimako ɗin. To wa'innan abubuwan za mu tattauna kamar yadda muka faɗa. Mai sha'awa idan ta shigo za mu zo, ko baki faɗi sunanki ba, abin da muke so mu ji yanayin da kike ciki don mai sharhi a fitar da mafita.
Mafita.
Akwai da yawa 'yan matan da sun zo a bayan fage sun faffaɗa, amma abubuwan idan yanayi ya zo za mu tattauna. Anty Lami, akwai ciwon da yake damun mata shi ma silent. Duk wacce ta ɗaga ba ta yi aure ba sai kiga ta zama bala'i a gun iyayenta, sai kiga ta zama tashin hankali. Madadin mutum yana cikin larura ka taimake shi ko da ya yi kuskure da ganganci a baya, yanzu da ya gano yana cikin matsala ya dawo kuma yana cikin larura, ka taimake shi ka karɓe shi, wai kuma sai ya zama yanzu ne daidai lokacin da ya kamata ka tozarta shi. Yanzu ne lokacin da uba in ya tashi zai gaya wa ‘yarsa dukkan baƙaƙen maganganu ta ƙi aure. Uwa in ta tashi haka za ta gaya iyayenta, wata ana ce wai har kiran wani ƙaninta take tana yi mata tsakani ita da ‘yarta.
To,
Ita ‘yar sai ta baban ‘yar ya mutu, wai tunda ba ta yi aure ba ta fitar mata daga gida.
to,
Mace kuma iyaye ma mata da ake ganin ya kamata su fahimci wasu abubuwa.
ta je ina? Akwai 'yan mata fa masu shan wahala da yawa wallahi. Akwai wata ita ma, ita kuma kawai uwarta ce mahaifi, an kaji irin abubuwan da suke mata ba za ka zaci ma uwarta ba ce. Kaga ba za ta bata abinci ba. Ba wani zancen abinci. Ita ma uwar, amma ita rabuwa ma suka yi da ubanta, ta je wani gidan ta yi aure, take zaune a gurinta. Kuntata dai, iyakacin kuntata da za a ce wai matar uba ce take kuntata, to ita wannan uwar ce ma da kanta.
To wallahi ai akwai wataran ana samun haushin kaza. Shirin shi yasa an ce miki shirin mai dogon zango ne.
Huce kan dami ba. Me do ai do ƙwarai kamar gidan aure ne ai.
Ana samun ana samun haushin kaza huce shi kan dami.
Kan dami sosai.
Wata haushin uba ko haushin uwa sai ya sa a huce a kan ‘ya.
Kwarai.
Ita kuma abin da ya sa muka fi mai da hankali akan ‘ya mace, ita ‘ya mace ‘yar gida ce.
Gaskiya.
Namiji in ya fita almajirci, ya fita bara, ya fita duk abin da zai fita, in yayi sa'a sai ka ga ya rayuwarsa. Amma duk sanda mace ya zama bata ƙarƙashin kulawar wani, to adda akwai matsala. Gaba ɗayanta a ƙarƙashin inuwar wani take rayuwa ta zauna lafiya.
Tun daga haihuwarta kuwa har mutuwarta.
Har mutuwa. Ai sai aka ‘ya'ya suna iya ba da auren uwarsu.
Sosai sosai kuwa.
Eh mana, lokacin da ya zama suna iya zama waliyanta. Shi ko namiji
To ni ca nake ma har uban, tunda akwai uban da fa ya ga wata ta wuce ɗansa na kusa da shi, ya ce a je a binciko masa wacce in bazawara ce yana son ta, in kuma tana da miji shi kenan a ƙyale ta. Allah ya'yan ne suka yi mar auren.
ya tura ɗansa ya je nemo masa.
Ya tura ɗan ya je ya nemo amma auren kurin sati 2 ya yawa ya aure ta.
Eh, shi kenan.
Bazawara ce kaza kaza, to a ɗaura mana aure, aka ɗaura aure, ya ce a kawo matata.
Shi kenan. To haka shi ai shi namiji abin da ya sa ba ma ba da misali shi ba shi da waliyi, wakili ne da shi.
Ba shi haka ne, wakili ne da shi.
In ya ga dama yanzu, in na ga dama yanzu aka bani wata ‘yar budurwa sai in sa babbar riga, in aka ce ina wakilansa sai in ce gani, ni zan karɓa wa kaina.
Gani. Ki kenan kuwa.
Ta yi.
Yi.
To amma dai da kunya ko?
A'a to. In an zare maka ita ba shi kenan ba?
Ai gara dai a sa dattawan hakaman min ahalihi wa hakaman min ahaliha.
Yawwa. Dan yanzu kar ka faɗa wani saurayin ya ga iyaye sun magargada ya ce to ƙyale su kawai, ai zan je in karɓar wa kaina.
Zan je in karɓi kayana. A ai shari'a sai ta ce ko da saɓani aka kirawo dattijo hakaman wa hakaman min ahalihi wa min ahaliha.
Me yasa ake haya? Ba haya su ma ake ba wallahi.
Eh, to ai ko in kai haya za ka ga auren haya.
To ai ko shi ne, ai kuwa ana nan ana to.
Wallahi kuwa. To shikenan, saboda haka hadafin shirin na farko ga gabatarwarsa. Idan an ce 'yan mata a wannan shirin, muna nufin yarinya da aka haife ta tun daga sanda aka haife ta har zuwa lokacin da za ta yi aure.
Ba ma nufin 'yan mata wai matasan 'yan mata kaɗai. Saboda rayuwarki ta sanda aka haife ki tana da tasiri da rayuwarki ta shekara 60. Rayuwar ɗan adam, musamman mace, rayuwa ce wacce take a ninke da juna, a jere take. Shi ya sa masana masu nazari, Anty Lami, sukan raba rayuwar gida uku. Suna cewa kuma kowacce a cikin wa'innan rayuwar tana da alaƙa ta kai tsaye da waccan. Wata ta tambaye ni yaushe ya kamata ta fara shirin aure. Na ce shirin aure mutum baya fara shi, fara masa ake.
Sosai kuwa.
Rayuwarki ta aure tana da alaƙa da auren babanki.
Sosai.
Idan babanki ya auro uwa ta gari, to ya fara shirya miki kyakkyawar rayuwar aure.
Rayuwa a gaba.
Na ce amma ke daga sanda za ki fara ta, daga sanda kika buɗe ido kika gane wace ce ki. In dai kin kai shekara 2, to uwa ta gari a nan take koya ‘yarta ya za ta yi rayuwar gidan aure. In mun ce rayuwar gidan aure, ba ma nufin wai ya za a zauna a gidan auren. Akwai abubuwan da ake yin su a gidan aure. Rayuwar gidan aure tana da tasiri. Da rayuwar kafin aure tana da tasiri a cikin rayuwar gidan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa ku ribaci abubuwa kaza domin abu kaza. Anty Lami, akwai wacce za ta zauna, za ki ganta a gidan aure, kowa na waje yana mamakin ya aka yi ta zauna lafiya. Kuma ƙarshe mai yiwuwa wani abu ta yi wa Allah na kyautatawa kafin ta yi auren. Mafiya yawan 'yan mata yanzu da mutanen wai masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suke faɗa. Wallahi wata da mijinta ya zane ta, zanewa kanti ta je ta biya kuɗi ta yanki rasit. Anty Lami, ta biya invoice, ta biya kuɗi ta siyo mijinta ya wulaƙanta ta da kanta.
Ikon Allah.
Kin san ya aka yi ta siyo? Wato Anty Lami, duk yarinyar da ta zauna a gidansu ta ƙi mora iyayenta, ta ƙi sauke nauyin haƙƙin iyayenta suke kai, to Allah zai turo wani mijin da zai zo ta sauke ta sharar kasuwa, kuma ta kasa kuma babu ciniki.
Kasuwa a madadin ta masallaci ba. Babu ciniki.
Shi yasa na ce rayuwar mata tun daga haihuwarsu tana da alaƙa da rayuwarsu har mutuwarsu.
Daga haihuwa. Sosai.
Saboda haka yana ɗaya daga gatan taki da za a yi wa mata in kina so ƴarki ta zauna lafiya a rayuwarta ta gidan aure da rayuwarta ta duniya gaba ɗaya, to daga gida ake ƙulla wannan abu. Shi yasa na ce ta rabu gida uku. Akwai rayuwar maraba. Wata yayanmu ce ta ce to mu saka su a haka mana. Akwai goma ta marmari, akwai goma ta wuya, akwai goma ta ɗaukin sallah.
Goma ta wuya ba. Ta ɗaukin sallah.
Wacce ce goma ta marmari? An haife ta tana sabuwa. Ana ta ririta ta, ana yi mata jagira da ɗan kunne, ana yi mata fashin goshi.
Ana ta ɗokinta.
Za ki kai shekara 18, 19, kin shiga goma ta wuya. Kowa da uwa da uba da kowa in ya kalle ki, yaushe za ki aure? Wani zai gaya miki da lisanul ma'ana, wani zai gaya miki da lisanul hal, wani da baki zai gaya miki wai ke yaushe za ki aure? Har yanzu ba a samo mana sirikin ba, wasu da wasa wasu da gaske, wasan baka ne gaskiya.
Ba a sa. Haka.
Wani kuma uba ko uwa da yanayin yadda suke kallon ki suke mu'amalantar ki, za ki san sun gaji ki aure. Kin shiga goma ta wuya. Har ki zo ki aure, farkon aure da shekara wasu sun ce har 5, kina goma ta wuya. Idan kika tsallake kika haifi 'ya'ya kika iya tafi da gidan aurenki, kin shiga goma ta ɗaukin sallah. Kina nan sai ki ji wancan a'a gidan momi zan je, a'a gidan hajiya zan je, ta ce bata jin daɗi. Kowa daga nahiyoyi da yawa damuwarki ta zama damuwarsu, wai 'ya'ya ne da waɗanda kika riƙe da waɗanda kika haifa da surukai. Yanzu kin shiga ɗaukin sallah. Kowa munna yake da ke, matsalar ki ta tashi daga matsala ta zama abin celebration.
Ƙwarai. Ta zama 'yar gata.
Munna ake ko 'yar gata.
'Yar gata.
Idan aka samu tangarɗa a goma ta marmari, to idan an zo goma ta wuya ba ma za a zo ba, za a shige ta.
Sosai kuwa. Kafin kan lokacin za a fara shiga ta.
Kafin kan lokacin wani mutum 'yar shi ta yi yaji, kuma a haƙiƙanin gaskiya mijin yake cutar da yarinya. Sai muka zo muka shiga ana magana ya za a yi sulhu, ya za a sasanta.
Kin san me zai burge ki? Uban ya ce shi abu ɗaya yake so, mijin ya fita, ‘yar ta fita. Muka ce to kuma wa za a yi wa sulhu?
Wasulhu lallai kam.
Ya ce shi in dai dan shi ake so ya zauna sai sun fita. Muka ce ku fita. Muka zauna. Ya ce shi abu ɗaya yake so, ko me zai faru ‘yan nan kar ta kwan a gidansa, ta tafi gidan mijinta.
To fa.
Aka ce to ai shi ake so a gano mai laifi. Ya ce ba ruwansa da mai laifi.
Me fi ikon Allah.
Ya ce yarinyar nan zamanta a gidanmu ba alheri ba ne. Ce wallahi ba mu bacci da ido biyu ba sai da ta yi aure. Ya ce ba abin da za ta tsinana muku sai fitina da jawo magana da tada hankalin mutane. Ya ce rediyo ba za ta kunna ta daidai kunnenta ba.
Ya ta ƙure ta kowa ya ji.
Sai na zo ina ta masifa, ya ce duk hawan jini na ya tashi da komai. Ya ce shi abin da yake roƙo in dai daga sulhu muka zo a yi yadda za a yi ta koma gidanta.
Ta koma. Tashi.
Shi ya saka mafi yawan lokaci za ki ga 'yan matan suna tsintar talata su a Laraba.
Su a Laraba ba.
To yanzu akwai kishiyar wannan da na ji an ce da aka yi auren har uban kuka yake yadda za ta tafi.
To.
Wallahi yana tuno giɓin da za su samu a gidansu.
Da za su samu.
Wance ita ce kazanmu, ita ce kaza, ballantana uwa ba ta magana. Tana murnar auren ‘yarta tana kukan rabuwa da ‘yarta.
Kukan rashinta.
Wannan ya ba za ta ga daidai a gidan aurenta ba.
Gaskiya.
Ko da wani abu na jaraba ya zo za ki ga na lokaci ne don Allah ya kuma ɗaukaka darajarta ne.
Darajarta ne.
Amma waccan ku za ta je ta haɗu da wani abokinmu da na baki labari yana cewa wai su ne bakin uwa. Ai duk wacce uwarta ta ce ki je kya gani, mu za ki gani.
To. Ta a a a a wai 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 tashin hankali. Wai wai wai. Wai.
To wallahi akwai da yawa waɗanda wannan mazan da kika haɗu da su abin da kika yi ne a goma ta marmari. Shi ne kike girba a goma ta wuya.
Ko goma ta wuya. Wai.
Kuma wallahi ba za ki ɗaukin sallah ba saboda baki da kayan sallah. Zuciyar mai tsumma wai ranar sallah.
Da.
Ya kaga zuciyar mai tsumma ranar sallah. To ‘yan mata, wannan shine ‘yar shimfiɗa da muke da ita da za mu kawo muku a kan shirin ‘yan mata.
Eh, kuma gashi dai an ɗan yi shimfiɗar, an faffaɗe inda za mu ɗan shishiga, wasu ma ba a faɗe su ba, amma bari in ɗan faɗi lambar waya tun da lokacin ma ya gabato, sai ka ɗan ya ɗauraya sai mu sallama.
Za mu
Ta 07035151376, 07035151376, domin ku rubuto tambayoyinku da za mu ringa amsa muku. To malam, sai a ɗan yi ɗauraya.
To ɗaurayar da za mu yi shi ne, a mataki na goma ta marmari da muka faɗa, ‘yan mata suna buƙatar hannaye da yawa gurin gina rayuwarsu. Saboda dab da lokacin da goma ta marmari za ta ƙare, sannan ne suke shiga puberty age, shekarun tashen balaga, shekarun son nuna duniya su su wane ne.
Balaga.
To wancan turken da za ka yi musu na baya shi ne zai dinga zaman musu da baibayi, shi zai zama musu kamar saki, shi zai zama musu abin da talala mai kamar saki, shi zai dinga ko ina suka je shi zai dinga jawo su suna tuna asalinsu. To daga cikin abubuwan da za a yi wa yara a taimaki rayuwarsu tun a wannan shi ne na farko kamar yadda muka faɗa, tunda za mu dinga cakuɗa zamani da addini. Shi ne dabara ta addini, zaɓa wa uwa, zaɓa wa ‘ya'ya uwa ta gari, ko ke uwa ki zaɓa wa ‘ya'yanki uba na gari. Idan ba ki wannan ba, idan ba kai wannan ba, zaɓi biyu ne masu iya magana suka ce, ya rage naka, ko ka zaɓa wa ‘ya'yanka uwa ta gari, ko ka zaɓa wa kanka mata ‘yar gayu.
Lalle kam.
Za ka more gayu, amma ‘ya'yanka za su lalace, za ka shiga tasku da tashin hankali.
Gayu a sosai, sosai, sosai. Don nasu gayin sai ya fi na uwar tasu ma.
Yauwa, ko kuma aka ce ko ki zaɓa wa ‘ya'yanki uba na gari, ko ki zaɓa wa ubanki ɗan bungalo ɗan gayu, mai kuɗi ɗan gayu ɗan caburin.
Ɗan cabros.
Za ki zaɓa, zai sa ki a gaban mota, za ki komai, amma za ku haifi ‘ya'yan da za su kai ku kuma gaban Za su wuce gaban mota ku, za su sa ku a gaban jirgi ma in baki sa'a ya markaɗe ku.
Lalle kam.
To saboda haka yana ɗaya daga turke na farko da za a yi wa 'yan mata su zauna lafiya. Su kuma 'yan mata da suka riga suka riƙe suke jin shirinmu, yana ɗaya daga inda za ku mai da hankalinku gurin zaɓen mazaje, ku ɗauki shawarar ma'aiki, fa alaika bi zati tarabat ya daka.
To. To za mu dakata a nan, malam. In Allah ya yarda wata talatar 'yan mata sai ku yi ta ɗorawa, amma ba ca ne kar ku ji shirin ba sai ran talata. Kullum ne wannan shirin yana fitowa. A ji na matan auren ma, tunda dai daga budurcin auren za a koma kuma a zama mama da ka. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.